هانتان أفاح الله عطرهما في صدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسب.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada almakiyul Qurashi, tsira da aminci itabbata a gare shi, manzansa ne. Salati da aminci itabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku taho mu je cikin Ƙur'ani, cikin Suratul Qalam, da Allah i buɗe ta da rantsuwa, ice nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ita bayani yana wa manzan Allah tarbiyya, har ya zo gaba da ike cewa wala tuɗi kulla hallafin mahin. Ya kai Muhammadu, ya kai mai da'a wa Muhammadu, mai koyi da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai mumini a duk inda kake, Allah ice wala tuɗi kulla hallafin mahin, karkarin ga da'a ga mutumin da yake da yawan rantsuwa bisa ƙarya, ya zo ya ƙarya kuma ya ta rantsuwa, mahinun, wulaƙantacce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ice hammazin masha'in binamim, wanda yake gibar mutane, mai ɗaukan zancen mutane yana yaɗawa a tsakanin mutane, annamimi, wannan kan babu kai babu shi. Manna'in lil khairi mu'tadin athim, zaka tarar da mai irin wannan ɗabi'a manna'in ne lil khairi, yana hana alkhairi, saboda yana ɗaukan zance ya haɗa faɗa a can, ya haɗa faɗa a can, ya haɗa wato ainihin fitina a can. Manna'in ne lil khairi mu'tadin athim, gashi mai yawan sabo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, ike cewa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama qala, dan Mas'ud ya ce Muhammadu tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, ala unabbi'ukum man mal'adhuhu, shin bana ba ku labari ba menene al'adhuhu? Annab sallallahu alaihi wa sallam, kamar sahabbai sun ce ƙwarai ya manzan Allah. Ice hiyan namima, ita ce annamimanci, ɗaukan zancen wane ka kai wa wane. Alqalatu bainan nasi, annab sallallahu alaihi wa sallam ya ce ita ce alqalatu bainan nasi. Imam Nawawi yana mana tafsir sharhi na wannan hadisi, ya ce abin da ake nufi al'adul fahish al-ghalidhu tahrimi, ya ce wato ainihin alfasha ce wadda take wato ainihin mai girman haramci. Ɗaya daga cikin malamai, kamar yadda annabi ya fassara da cewa alqalatu bainan nasi, yake cewa abin da ake nufi da alqalatu ay kasratul qawli, yawan magana, wa iqa'il khusumati, da haɗa rigima, bainan nasi, tsakanin mutane, bima yuhka lil ba'd am anil ba'd, da abin da za a nakalto na wane a kaiwa wane, ai wane ma ya ce ma kaza, ai wane ma kaza suke cewa a kanka, ai wane ma sun ce kaza a cikin suwa ne, ya ɗauko zance daga nan ya kai shi can wajen dan ya haɗa fitina. Wannan shine alqalatu bainan nasi, shine kuma abin da annabi ya fassara da annamimatu. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa wannan ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ta wato Ainihin annamimanci, ɗaukan zancen wane ka kai wa wane, mu sani cewa wannan fitina ce daga cikin fitintunu masu haɗari. Mu sani cewa wato ainihin sakamakon irin wannan wato ainihin ɗabi'a ɗin yana da girman muni, cutarwarsa akan mutane, cutarwarsa akan al'ummar musulmi baki ɗayansu abu ne mai girma, alama ce ta wato ainihin lalatattun mutane, alama ce ta mutanen da suke sharri ne su a cikin al'umma, alama ce ta mutanen banza masu wato ainihin ɗabi'u na banza. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa annamimanci, malamai sun ce shine naqlu kalamin nasi ba'dihim ila ba'din ala jihatil ifsadi, ɗauko zancen wani ka kai wa wani saboda wato ainihin ka haifar da fitina, wannan shine annamima. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da annamima shine ifsha'us sirri, shine yaɗa sirrin ɗan uwanka, wa hatku sitiri, ka yaye labulan da yake tsakaninsa da wato ainihin al'umma da yake rufe sirrinsa, wa hatku sitiri anha yukrahu kashfu, wato ainihin an ma yukrahu kashfuhu, ka yaye labule daga abin da ɗan uwanka baya so a sani nasa, amma kai ka yaga wannan labule, ka ɗebe wannan labule don wato ainihin sauran al'umma su sani. Wannan shine annamimanci. Amma abin da zai baka mamaki, ya tayar ma da hankali, ya karya maka gwiwoyi, a yanzu da muke rayuwa sai ka tarar da mutane kana waya da mutum amma yana rikodin abin da kake cewa, ba don komai ba saboda in ya gama ya je ya wa wane playing, ya ce ka ji abin da wane ike cewa. Ƙarshen annamimanci kenan. Har a cikin wayoyinmu ba mu da aminci da wa kake magana, zai yi rikodin zancenka ko ba zai yi rikodin zancenka ba, ya ɗauke shi ya kai wa wani wanda ba da izininka ba, wataƙila ma baka so ya san an yi wannan magana ba, amma zai yi rikodin ya je ya sa masa ya ji. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa malamai baki ɗayansu sun haɗa kan cewa ita fa annamimanci wato ainihin mummunar ɗabi'a ce a bar zargi. Kai ma malamai suka ce annamimanci yana cikin kaba'irul zunubi, kabira ce min kaba'irul zunubi, saboda ma'abocinta wanda yake nammam, wanda yake annamimi, an yi masa wato ainihin an tsoratar da shi, an yi masa alkawarin azaba gobe kiyama gaba ga ubangijinsa, tunda kuwa wato ainihin akwai narko akan wanda ya annamimanci, wato narkon kuma mai tsanani, to lallai wannan ya jefa ta cikin kaba'irul zunubi. Mu sani cewa Imamul Bukhari da Muslim sun yi, Imamul Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Abbas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wucewa ta wajen wani kabari guda biyu, faƙala innahuma la yu'azzabani. Annabi ya ce wannan kabarurruka guda biyu tabbas ana yi musu azaba, wa'annan na cikin kabari ɗin a yanzu ɗin nan azaba ake yi musu. Annabi ya ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba ana yi musu azaba ne saboda wani abu a girman a ganin ku na ida ba, ba wani abu ne mai girma a ganin idon ku ba shine kuma yasa ake musu azaba. Ai wani gani yake ba wani abu ba ne, in ya ɗau annamimanci, ya ɗau zancen wane ya gaya wa wane, ai bai kai mazinaci laifi ba, ai bai kai wanda ya sha giya laifi ba, ai bai kai wanda ya kisan kai laifi ba, saboda haka ba a ɗauke shi komai ba. Sai ka tarar kowa bai dami yana yi ba. Shine Annabi ya ce ba ana yi musu azaba ne don wani abu mai girma ba a ganin idanuwanku. Me yasa ake musu azaba? Annabi ya ce amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albauli. Ɗaya daga cikinsu idan zai kama ruwa ne baya ɓuya, a hanya zai yaye tsiraicinsa ya kama fitsari, to wannan ne ya jawo wato ainihin ake yi masa azaba, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka fassara la yastatiru min albauli, baya sutirtuwa daga fitsari, wai in yayi fitsarin baya tsayawa yayi tsarki na kirki, wannan yasa ake mar azabar kabari, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ammal akharu, shi kuwa na biyun, fakana yamshi bin namima, wannan annamimi ne, Ɗaukan zancen wane yake ya kai wa wani, ɗaukan zancen su wane yake ya kai wa wani, a yi waya da shi ya yi rikodin, ya je ya yi fileyin wa wani don ya ji abin da wane ya ce. Wannan yake yi, shi isa Allah yake masa azaba tun a kabarinsa, kafin kuma ya je ya gamu da Allah ya shigar da shi cikin babbar azaba. Yahya bin Abi Kathirin al-Yamani yake cewa yufsidun namamu fi sa'atin, ice ɓarnar da annamimi zai yi, lalata zumunci, tashin mutane daga zaman lafiya da zai jefa su cikin rikici na ɗan lokaci ƙanƙani da annamimi zai, ɓarnar da annamimi zai a cikin sakunkuna, raba tsakanin masoya da annamimi zai yi a cikin minti ɗaya, in ji wannan malami ya ce ma la yufsidu sahiru fi shaharin, ice ai barna ce da matsafi ba zai iya yin sa ba a wata guda. Barnar da annamimi zai yi a minti ɗaya a 'yan sakunkuna, to matsafi wata guda zai yana aiki shi da aljanu ana ƙulumboto bai iya cimma wannan barnar ba. Amma annamimi yanzu zai zo ya cimma wato ainihin wannan barnar cikin ƙanƙanin lokaci. Nawa nawa ne aure da ya mutu saboda annamimanci, saboda an ɗauki zancen matar an kai wa mijin, ko an ɗauki zancen mijin an kai wa matar, ko an ɗauki zancen sirkan ɗaya daga ciki an kai wa ɗaya daga ciki, ya yi sanadiyyar mutuwar aure. Nawa nawa ne yaƙe-yaƙe da suka ɓarke aka dinga zubar da jini, babu abin da ya jawo shi sai annamimanci. Wane ya ɗauki zancen suwane ya je ya kai wa suwane. Nawa nawa ne rayukan da aka rasa ba don komai ba sai don annamimanci. Nawa nawa ne annamimanci ya tadda su suna masoyan juna, amma ya tashe su daga soyayyar juna ya mai da su abokan gaba. Nawa nawa ne annamimai suka mai da masoya abokan gaba. Nawa nawa ne ɓarnar da annamimi mai ɗaukan zancen wane ya kai wa wane ya wato ainihin haifar a cikin al'umma. Ɓarnar tana da yawa wadda wato ainihin ba za ta iya misaltuwa ba. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani Imamul Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Hammam, yake cewa kunna ma Huzaifa, mun kasance tare da Huzaifa bin Yaman. Faqila la, sai aka ce da Huzaifa, inna rajulan yarfa'ul haditha ila Uthmana. Yace wani mutum, aka ce da Huzaifa, wani mutum yana ɗaukan zancen mutane ya kai wa Sayyidina Uthman lokacin yana khalifa. Sai ya ji wane ya ce kaza, sai ya tafi wajen khalifa ya ce ai wane ma kaza yake cewa, ai su wane ma kaza suke cewa. Wannan kaman aikin DSS kenan, a naɗa a kai wa shugaba. Me Huzaifa ice? Sai Huzaifa faƙala Huzaifa, sai Huzaifa ice sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, na ji manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa la yadkhulul jannata qattat, ba zai shiga aljanna ba annamimi, mai ɗaukan zancen mutane ya kai wa suwani, ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ji annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce la yadkhulul jannata qattat ay annamam, ba zai shiga aljanna ba. Idan ka kalli wannan hadisin, Huzaifa ƙwarewa ce a matsayinsa na ɗalibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓangarori guda biyun ya yi wa dundu ya rushe su baki ɗaya. Da mai kawo masa gulmar wancan yana ɗaukan zancen ya kai, da shi da yake ɗaukan zancen ya kai, to duk su sani la yadkhulul jannata nammam, ba zai shiga aljanna ba wanda yake annamimi ne. Ya ku musulmi, ya ku ƴan uwa musulmi, ku sani cewa ba zai shiga aljanna ba wanda yake ɗaukan zancen mutane wato ainihin ya kai wa mutane. Amma abun mamaki da yake ba da mamaki shine kaga wannan mummunar ɗabi'a ɗin wadda take a zargi ce a tsakanin ɗaliban ilimi. Kaga ɗaliban ilimi wa'anda ake sa rai gobe su ne malamai, Wa'anda ake sa ran gadon wato ainihin addinin al'umma yana hannunsu, sai ka ga ɗabi'a ta annamimanci, a ɗauki zance a kai can, a ɗauki zance a kai can, yana yawo a tsakaninsu. Kaga ɗalibin ilimi yana ɗaukan zance daga wajen ɗan uwansa ɗalibin ilimi, ko kuma daga wajen malami yana kaiwa waninsa. Ɗalibin ilimi ne sai ya je ya ji zancen ɗan uwansa ɗalibin ilimi, sai ya je ya kai wa wani malami, ko ya ɗauki zancen wani ɗan uwansa ɗalibin ilimi sai ya kai wa wani ɗalibin ilimin, ko ya ɗauki zancen malam wane ya kai wa malam wane, sai ya haɗa malaman rigima, ai ta rigima suna wa juna raddi, bayan da suna masoyan juna. Sai ka ga wane ɗalibin wane ne, amma sai wane ya ɗau zancen wanan ya kai wa wane, sai ka ga ya raba tsakaninsu saboda tsabar annamimanci da ɓarna ta wato ainihin annamimanci. Abun mamaki ne kaga wato ainihin irin wannan ɗabi'a ɗin a cikin ɗaliban ilimi. Irin waɗannan annamiman, su a cikin annamiman ma su ne mafi sharri kuma mafi muni. Su ne mafi sharri kuma mafi muni. Saboda me? Saboda wato ainihin masu hikima suke cewa ziyadatu qubhil ma'siyati tatba'u ziyadatal fadli. Suka ce munin aiki yana ƙaruwa ne da matsayin wanda ya aikata aikin. Wanda ya aikata aiki idan babba ne, to aikin ya fi zama mummuna. Ba abun mamaki ba ne ba a ga wani yaro matashi ya tare hanya ya yi ƙwacen waya, amma me kake tunani idan aka tarar da mai unguwa ya tare hanya ya yi ƙwacen waya? Yaushe ne abin ya fi muni? Ba abun mamaki ba ne ba a ce bandit, kidnappers, wasu 'yan iska ne a daji suke yi, amma abun mamaki shine kaji akwai sa hannun sarki wani a ciki. Abun mamaki shine kaji an ce akwai sa hannun gwamna wani a ciki. Saboda me? Saboda su manya ne. Girman zunubi, girman laifi, girman munin aiki yana ƙaruwa ne da girman daraja da matsayi na wanda ya aikata aikin. To ku a cikin mutane wane ne ya kai malamai da ɗaliban ilimi daraja? Babu. Li'annahum warasatul anbiya, saboda su ɗin magada annabawa ne. Tunda kwa suka fi kowa girman matsayi, to in ka tarar da annamimanci a cikinsu, to wannan zai ba da mamaki, zai tashi hankali, kuma munin aikin zai fi fitowa fili fiye da a gan shi a cikin wato ainihin waɗanda ba su ba. Irin waɗannan annamimai ɗin su ne mafiya sharrin annamimai, saboda su ɗin suna lalata alaƙa ne da take tsakanin ɗaliban ilimi da malamansu. Saboda su ɗin suna lalata alaƙa ne da take tsakanin ɗaliban ilimi da ‘yan uwansu ɗaliban ilimi. Su ɗin suna lalata alaƙa ne tsakanin malamai da ‘yan uwansu malamai. Idan suka lalata alaƙa a wannan fagen, aka samu rikici tsakanin malamai da malamai, ɗaliban ilimi da ɗaliban ilimi, ɗaliban ilimi da malamai, wannan fagen ya ruɗe, ake ta tashin hankali, to addinin mutane ya lalace. Shine za ka ga malami ya zo ya fasa tsakiyar Sahihul Bukhari, ya karanta hadisi, haka Annabi ya ce a yi, amma saboda malam wane yana rigima da shi, sai shi kuma ya zo da wani abin da ya saba wa wannan, kaɗai saboda ana rigima. Wannan yake nuna ma munin annamimanci a tsakanin ɗaliban ilimi, munin fitina a tsakanin malamai. To fa su irin waɗannan annamimai ɗin suna haifar da fitina ne a wannan bigire ɗin tsakanin malamai da ɗaliban ilimi. ‘Yan uwa masu girma, mu sani cewa annamimai su ne mafiya sharrin mutane. In kana neman mafiya sharrin mutane, to annamimai ke. Gara wato ainihin ɗan fashi da makami, gara su Bello Turji da suke daji da annamimai, saboda annamimai za su haifar da fitinar da su Bello Turji ma ba sa iya haifarwa. Kai, su kansu su Bello Turjin ma suna samun ƙwarin gwiwar yin rashin mutuncin da suke yi ne saboda taimakon annamimai.
Jami'an tsaro za su shirya gadar zareya za su yi su kama su, sai a samu wani annamimi ko dai a cikin mutan gari da yake musu aiki ko kuma a cikin jami'an tsaron, kawai sai ya sanar da criminals cewa fa za a kawo muku hari, ku kauce ko kuma ku shirya. Yaya Bello Turji yana daji yake iya gane Alhaji wane ya zo ya kama shi? Sai da annamimi ije igaya mar mai wane wane ai mai kuɗi ne, ku je ku ɗauke shi. Da babu annamimai, da kasuwar su Bello Turji ta mutu, dan sai dai su zauna a cikin mutane su ga wa ya kamata su kama, in kuma suna cikin mutane za a naɗe su. Amma suna aiki ga daji, annamimai suna musu aiki a cikin. Wannan yake nuna mana girman wato ainihin annamimanci. Annamimai su ne mafiya sharrin mutane. Za ka tarar da su idan muna nan suna magana da harasanmu, irin abin da muke so su shi suke faɗa, abin da zai kwantar mana da hankali shi za ka ji suna furtawa, abin da zai sa zuciyarmu ta yi daɗi shi za ka ji suna faɗa. Amma in muka juya baya, sai su sare mu da dafi wanda zai kashe mu. Haka annamimai suke. Imamul Bukhari da Muslim ko sun yi ruwayar hadisi ta hanyar wato ainihin Abu Huraira, ike cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: wa tajiduna sharran nasi zal wajhain. Za ka sa ku samu mafi sharrin mutane shine mai fuska biyu, in ji manzon Allah. Fuska biyu ba dan aljani ba ne shi. Annabi ya ce: allazi ya'ti haula'i bi wajhin, wanda zai zo wa wa'annan da wannan fuska, wa ya'ti haula'i bi wajhin, sai kuma ya zo wa wa'annan mutane da wannan fuska. Annamimi kenan. Annabi ya ce za ka tarar da su, su ne mafiya sharri a cikin mutane, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Madalla da wasu baitukan waƙa da wani mawaƙi ike cewa: tanaha anin namimati wajtanibha fa inna namma yuhbitu kulla ajri. Ice tanaha anin namimati, ja jiki ka kauce daga wajen aikata annamimanci, wajtanibha, ka kiyaye annamimanci, fa inna namma, annamimanci, ɗaukan zancen wane ka kai wa wane, yuhbitu kulla ajri, yana lalata ladan wato ainihin bawa baki ɗaya. Zaka je lahira ka tarar baka da aiki. Ice yuthiru akhun namimati kulla sharri. Ice annamimi fa yana yaɗa duk wani sharri ne, sai ya ɗauki sharri ya kai can, ya ɗauki sharri ya kai can, kamar wata virus ne shi, kawai fesa guba ike a cikin al'umma. Ice wa yakshifu lil khala'iqi kulla sirri, yana buɗe duk sirrin halittun Allah. Idan ka je kai abinka a sirri, to annamimi zai zo ya baza shi. Yace wa yaqtulu nafsahu wa siwahu zulma, yana kashe kansa ya kashe waninsa saboda zalunci. Ice wa laysa nammu min af'ali hurri. Ice annamimanci ba aikin ɗa ba ne, ɗa dai ɗan halak ba aikinsa ba ne ba annamimanci. Hassanul Basari yake cewa: man namma ilaika namma alaika, duk wanda ya kawo ma zancen wani zai kai naka, zai kai naka, saboda ɗan dako ne. Tun da ya dako ya kawo, in ya samu wani kayan dakon zai koma da shi. Ice man namma ilaika namma alaika. Yahya bin Aktham yake cewa anammun nasi waladu zina. Ice ɗan zina shi yafi kowa annamimanci. Ka iya cewa yana ganin wato ainihin daga cikin alamomin wane ɗan zina ne shine ka gan shi mugun annamimi ne, ko kuma ka ce ɗabi'ar 'ya'yan zina ce. Qatada, Allah ya masa rahama, yake cewa an gaya mana cewa abu uku, duk wanda kaga ana wa azabar kabari, to ɗayan abu uku ne. Ice ko dai wanda yake mai gibar mutane, ya je ya zauna yana ta faɗan laifin mutane, wane da ka gan shi a ai wane ai mazinaci ne, ai ko fada mazinacin. To wannan kaso na ɗaya kenan da ake musu annamimanci, ake musu azabar kabari. Na biyu ice annamimatu, annamimanci shi ma yana jawo azabar kabari. Ice wa thuluthun min al-bawli, Ce na ukunsu kuma, kaso na uku su ne wato wanda ba sa ɓuya in za su kama ruwa, ko kuma ba sa tsarki mai kyau in za su kama ruwa. Tur da ɗalibin ilimin da ya zama annamimi ne shi. Allah ya shiryar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata nammam, ba zai shiga aljanna ba wanda yake annamimi ne. Ɗalibin ilimi ya zama annamimi, to tur da shi, tur da shi. Ya ɗauko hanyar ya zama gadon manzan Allah, magajin manzan Allah. To manzan Allah da ya zo ya kira mutane zuwa ga aljanna, kuma ya toshe wa kansa hanyar shiga aljanna, to me kenan? Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya shiryar da mu. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka tarsasa waɗanda suke jagorantar mu su yi mana adalci. Allah ka yi riƙo da hannunsu zuwa ga su yi mana adalci. Allah, in za su cutar da mu, Allah ka riƙe hannunsu. Allah, in za su taimake mu, Allah ka taimake su. Allah, duk wanda yake shirin zaluntar mu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah, kar ka bar su su ci gaba da jefa mu cikin wahala da talauci. Allah ka sassauta wa bayinka kuncin rayuwa da ake ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.